Za a ji cewa Kano ta shiga alhini yayin da 'ya'yan fitaccen mai yaban addinin Islama, wato Rabiu Usman Baba, suka riga mu gidan gaskiya sanadiyar wani hatsarin kwale-kwale a can jihar Neja. Ma'aikata a Najeriya na ci gaba da shirin yajin aiki yayin da gwamnatin tarayya ke barazana ga shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago. Sannan kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa sadaukarwa da suka yi ba za ta tafi a banza ba. A ƙasashen ƙetare, 'yan jam'iyyar Republican a majalisar dokoki ta can ƙasar Amurka sun gabatar da ƙararrakinsu da kuma hujjoji akan binciken da ake na yunƙurin tsige shugaba Biden. Domin sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Juma'a da ke zama 14 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da yau da take kasancewa 29 ga watan Satumba shekarar 2023 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani.
To bari mu kama labaran na barka da asuba daga nan Kanon Dabo, inda aka shiga alhini na rasuwar 'ya'yan marigayi fitaccen mai kasidar yabon ma'aiki Rabiu Usman Baba da suka haɗar da Fatihu da Nafsu sakamakon nutsewa da suka yi a ruwa a can jihar Niger. Dan uwan mamatan dai Tijjani Usman Baba ya tabbatar da manema labarai cewar yan uwan guda biyu na cikin wani jirgin ruwa wanda ya kife tare da su da kuma fasinjoji guda huɗu. Ya bayyana cewa waɗansu masu aikin tukin kwale-kwale ne suka ceto sauran mutanen guda huɗu, yayin da Fatu da Nafsu aka tabbatar da mutuwarsu a babban asibitin Kwantagora da ke jihar ta Neja. Ya kuma ƙara da cewa an samu motar ɗaukar marasa lafiya domin dawo da gawawakinsu Kano, yayin da ake shirin jana'izarsa a yau da ƙarfe 2 na rana a masallacin Juma'a na Sheikh Khalifa Isiyaka Rabi'u.
A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta tabbatar da cewa wani mai tallata waƙoƙi Balogun Olamilekan Eletu, wanda aka sani da Sam Larry, yana hannunta bisa zargin mutuwar mawaƙi Mohbad. Sam Larry aminin Naira Marley ne, kuma sunansa ya karaɗe kafafen sada zumunta tun bayan da aka samu labarin rasuwar Mohbad. Duk da cewa shi da Naira Marley sun masanta sun kuma bayyana cewa ba su da wani laifi a al'amarin, amma da yawa sun yi kira da a kama su saboda takun saka tsakaninsu da Mohbad, wanda ya raba gari da Marlian Record a kan wata takaddama. A ranar Alhamis da dare, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos SP Benjamin Hundeyin ya ce Sam Larry yana tsare kuma yana taimakawa 'yan sanda da binciken da ake yi. Binciken Sam Larry ne 'yan sanda ya zo ƙasa da sa'o'i 24 bayan da Naira Marley ya ce a shirye yake dawo Najeriya domin taimakawa gudanar da bincike.
To anan kuwa gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya bayyana cewa babu wani rudani gangane da hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna da ta yanke a jiya, wadda ta tabbatar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. A baya wasu kafafen yada labarai da sun rawaito cewar kotun kararrakin zaɓen ta bayyana zaɓen gwamnan jihar Kaduna na 2023 a matsayin wanda bai kammala ba, sannan kuma ta umarci INEC akan ta gudanar da wani zaɓe a waɗansu akwatunan zaɓe nan da kwanaki 90. Sai dai kuma kotun ta yi watsi da ƙarar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP wadda ya shigar da yake ƙalubalantar nasarar Uba Sani. A cewar Uba Sanin da yake mai da martani dai akan wannan al'amari ta gidan talabijin na Channels a daren jiya, gwamna Sani wanda ya bayyana cewa ya ji takaicin yadda waɗansu manyan kafafen yada labarai suka sanar da sakamakon a lokacin da ake tsaka da ci gaba da zaman yanke hukunci.
Jam'iyyar APM ta shigar da ƙararraki 10 na ɗaukaka ƙara a gaban kotun koli, inda ta buƙaci a soke nasarar da shugaba Bola Tinubu ya samu a zaɓen 2023. A cikin sanarwar ɗaukaka ƙarar da sabon lauyanta Chukwuma Machukwu Ume ya shigar, APM na neman kotun koli da ta yi watsi da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ta yi watsi da ƙararta saboda kurakurai da dama. Ya ce sashi na 131 da na 142 ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulki na 1999 suna da alaƙa da juna, kuma ba za a iya keɓance su ba a matsayin abin da ya faru gabanin zaɓe saboda cancantar sharuɗan da suka gindaya na zaɓen shugaban ƙasa. Jam'iyyar ta ƙara da cewa Koken wanda aka shigar da kara ba wai an gabatar da shi ne kawai akan takara ba. Shugaba Tinubu ya tsaya takarar shugaban kasa ba tare da sahihan abokin takara ba.
Murna da annishuwa sun barke a sakatariyar jam'iyyar Labour da ke Abuja a jiya Alhamis lokacin da kotun koli ta tabbatar da Sanata Ancan Achonu a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a zaɓen gwamna na jihar Imo da za a yi ranar 11 ga watan Nuwamba. Achonu dai da na da burin zama gwamna na farko da zai fuskanci ƙalubale a ƙasar nan ta hanyar zaɓe da za a yi a jihar. Wani ɗan takara dai a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar ta Labour, Basil Maduka, ya nuna rashin amincewa da takarar a babbar kotun tarayya tare kuma da kotun ɗaukaka ƙara, amma kotun koli ta yi watsi da ƙarar da ya shiga saboda rashin samun hurumi. Da yake mai da martani akan hukuncin, Sanata Achonu ya yi kira ga jama'a akan su tallafa masa domin tabbatar da ganin ya samu nasara a zaɓen da ke tafi.
Mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa Tommy Etim ya yi Allah wadai da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na hana ƙungiyar kwadago shiga yajin aikin gama gari a faɗin ƙasar nan. Etim na mayar da martani ne ga gargaɗin da babban mai shigar da ƙara na ƙasa kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi ya yi, wanda ya ce yajin aikin ya saɓa wa doka da kotu ta bayar na hana ƙungiyoyin ayyana ɗaukar mataki a tafiya yajin aiki. Ministan shari'a a cikin wata wasiƙa da ya aiki wa lauyan NLC da TUC Femi Falana San ya tunatar da su cewa sakamakon rashin bin umarni ne ma'aikatar shari'a ta shigar da ƙara akan shugabannin kwadago, amma shugaba Tinubu daga baya ya umarci ma'aikatar da ta janye ƙarar. Da yake mai da martani, Etim ya bayyana cewa shugabannin kwadago ba za su girgiza da duk wata barazana da ka gwamnati ba, inda ya ce a shirye suke su shiga gidan yari a fafutukar da suke yi na samun ingantacciyar rayuwa ga ma'aikatan Najeriya.
An shiga takaddama a ma'aikatar ayyuka da ke Abuja yayin da ma'aikata ke zanga-zanga bayan da aka hana su gudanar da aiki bayan da ministan ayyuka Dave Umahi ya kulle ma'aikatar da daraktoci sama da 300 da suka je aiki a makare. Ma'aikatan da ke nuna rashin jin daɗin su sun kuma hana ministan shiga ofishinsa, inda suka buƙaci ya bada haƙuri. Tun da farko dai da ƙarfe 9:30 na safe aka bayyana cewa ya hana ma'aikatan da suka je aiki a makare samun damar shiga ma'aikatar na tsawon sa'o'i 4. Sai dai kuma bayan da aka buɗe ƙofar ne sai ma'aikatan da suka haɗar da ma'aikatan ma'aikatar gidaje da ta ayyuka suka ƙi shiga ma'aikatar, inda suka yi zanga-zanga a bakin ƙofa ba tare da ɓata lokaci ba, har ma suka tare ƙofar shiga. Bayan zanga-zangar dai ta ɗauki tsawon sa'o'i ana yi, kuma yayin da yake ba da haƙuri ya yi alkawarin cewa zai la'akari da waɗansu ƙorafe-ƙorafe dangane da ma'aikatan, musamman akan tsadar sufuri.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa sadaukarwar da suka yi ba za ta tafi a banza ba. Ya ƙara da cewa alkawarin da gwamnatin Bola Tinubu ta ɗauka za su zama gaskiya. Shettima ya bada wannan tabbacin ne a wajen taron jama'a na tunawa da cikar Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai a Abuja ranar Alhamis. Ya ƙara da cewa gwamnati ta dukufa wajen samar da ƙasar da za a tabbatar da 'yancin cin gashin kan kowane ɗan ƙasa cikinta. Kashim ya ce makomar al'umma mai girma tana bunƙasa da ci gaba ta hanyar ikilasi da jajircewa shugabanninta da kuma sadaukarwarsu wajen aiwatar da manufofi.
To ana shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Ana ma iya kallon labaran kai tsaye daga shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To za ma kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. To amma kafin mu tsallaka ƙasashen ƙetaren za mu karɓi wannan saƙo.
To da fatan za a mana aikin gafara, da zarar komai ya daidaita za a ji mu ɗauke da saƙon. A ƙasashen ƙetare, 'yan jam'iyyar Republican a majalisar wakilai a ƙasar Amurka sun bayyana a ranar farko ta binciken tsige Joe Biden a matsayin wata nasara, inda suka bayyana binciken a matsayin nasara, suna masu cewar sun ba da hujja. Sai dai kuma shaidu daga jam'iyyar Republican sun da suka kira sun yi gargaɗin cewar har yanzu ba a sami isasshiyar hujja ta tsige shi ba. Zaman dai na ranar Alhamis ya mamaye harkokin kasuwanci ne na ɗan shugaban ƙasar Hunter, wanda 'yan jam'iyyar Republican ɗin ke zargin cewar yana share hanya ne ga mahaifinsa, wanda shi ke samun ribar kasuwancin. Fadar White House da tuni ta kira binciken a matsayin siyasa. Kakakin majalisar wakilai dai Kevin Mark ya tabbatar da ya ba da sanarwar binciken tsige shi a farkon watan Satumba domin binciken zargin Hunter Biden akan wata mu'amalar kasuwanci da bata dace ba, wadda aka bayyana cewa tana amfanar da shugaba Biden.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kafar Google ta ba da sanarwar tallafin naira miliyan 75 ga ƙananan masana'antu guda 15 a Najeriya. Google ya sanar da buɗe damarmaki ƙarƙashin wani asusu na Hustle Academy. Ya bayyana cewa asusun na naira miliyan 75 na kyauta ne wanda aka sadaukar domin ƙanana da matsakaita 'yan kasuwa na Najeriya, kuma zai bayar da naira miliyan 5 ga ƙananan 'yan kasuwa 15 na Najeriya. A cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar, ya ce ƙananan 'yan kasuwa su ne ƙashin bayan tattalin arzikin ƙasa, amma kuma suna da matsalolin samun kuɗaɗe. Shugaban kamfanin Brand and Reputation a yankin Saharar Afirka a Google, Moja Oluwa Aderemi Makinde, ya ce asusun Hustle Academy wata shaida ce ta juriya da kirkire-kirkire na ƙananan 'yan kasuwa na Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To harkokin na wasanni, ƙungiyar Falcon ta Najeriya ta samu tikitin shiga zagaye na uku a wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekaru 20 na shekarar 2024. Hakan na zuwa ne dai saboda abokan hamayyar Falconet ɗin Mauritius a zagaye na biyu sun janye, kamar yadda hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta tabbatar a shafinta na X. Da farko dai an shirya gudanar da wasan ne a mako mai zuwa a ƙasar Mauritius kafin janyewar 'yan ƙasar. Ƙungiyoyin guda biyu dai za su wakilci Afirka a gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekaru 20 a shekarar 2024 a Colombia.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar hasashen masana ya bayyana cewa Kano da kuma Bauchi za su kasance cikin hasken rana akan ma'aunin Celsius 34, yayin da Maiduguri da ke da kuma Gombe za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 37. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Benin da ke jihar Edo da Enugu za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 32, yayin da Ikeja da ke jihar Lagos da birnin Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, yayin da ke ƙasar Kamaru da kuma Accra da ke ƙasar Ghana za su kasance cikin zafin rana akan ma'aunin Celsius 32.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau din 29 ga watan Satumba a shekara ta 1941, kimanin mutane 33 ne aka tabbatar na tarayyar Soviet 'yan Nazi suka kashe a Cape a wani kisan gilla na kwana biyu da aka yi. A kuma rana irin ta yau din 29 ga watan Satumba a shekara ta 1962, Canada ta harba tauraron dan adam na farko daga sansanin sojojin sama na wato ƙasar da ke California can Amurka. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, ma kafin mai sallama ga maimacin kanunsu.
Tun da farko an cewar Kano ta shiga alhini yayin da 'ya'yan marigayen fitaccen mai yabo na mai yabon ma'aiki suka game da ajalansu a hatsarin jirgin ruwa a jihar Neja. Ma'aikata na ci gaba da shirin yajin aiki yayin da gwamnatin tarayya ke barazana ga shugabannin ƙungiyoyin kwadago.
Sadaukarwar da kuka nuna ba za ta kasance a banza ba, a cewar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ga 'yan Najeriya. Daga ƙetare kuwa, 'yan jam'iyyar Republican sun gabatar da ƙarar su a binciken tsige shugaba Joe Biden.
Da yarfar da jini gara yarfar da gumi. Da yarfar da jini gara yarfar da gumi, kar magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.
Mita 93.1 a zangon FM.
Wani ɓangare na jawabin mai shari'a Benson Anya, alƙali na biyu a kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan Kano, wanda Honorable Shehu Isa Direba, tsohon mashawarcin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan harkokin yaɗa labarai, ya ce a shelanta wa al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.